Al'ummar Nijar mazauna ƙasar Sudan sun kai kokensu wajen gwamnatin ƙasar Nijar ɗin akan cewa ta duba ta share masu kukansu, wanda a yanzu haka suka rasa makoma a cikin ƙasar ta Sudan. To kafin dai mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Mazauna ƙasar Sudan waɗanda suke haifaffun ƙasar Nijar sun fara kai kokensu ga gwamnatin ƙasar Nijar ɗin wanda suka rasa inda za su dafa. Lai babu shakka bayan rasa tudun dafawar nasu, wannan dalili ne wanda ya kawo waɗansu tarzoma-tarzomai da ake samu a ƙasar ta Sudan haɗe da yaƙe-yaƙe, wanda suka ce sun rasa hanyar komawa su ƙasar Nijar, wanda in dai har ba ƙasar Nijar ɗin ce da kanta yanzu ta ba su tallafi ba da gudunmawa ta yadda za su koma ƙasar tasu ta Nijar ɗin, to fa lalle babu shakka ba san inda za su faɗi su kwana ba. Wajen yanayin yadda ya kasance ƙasar Sudan yanzu haka kowa da kowa ya san cewa tana cikin yaƙi, wanda kuma wannan yaƙin da take yi shine ya hana dukkanin waɗansu damomi da za su zowa wanda ya je cirani cikin ƙasar ta Sudan, wanda akasin hakan idan dai har ya faru to lalle babu shakka za a iya samun babban matsala. Bi ma'ana dai wannan dai mutane waɗanda suke a cikin ƙasar Sudan yanzu haka, 'yan ƙasar Nijar, suna fama da rashin abinci haɗe da rashin kyakkyawan muhalli na kwana haɗe da kame da ake masu ba dare ba rana, wanda aka hana fita shiga da fita, wanda ko kwanan nan ma a kan wani wanda yake ba mu rahoto ya bayyana cewa ko kwanan nan ma waɗansu sun an kama su kuma an fito da su, an kuma gargaɗe su akan cewa su daina fitowa idan dai har suna so su samu su tsira da rayuwarsu saboda irin yaƙin da ake tafkawa a cikin ƙasar ta Sudan. Akan hakan dai al'ummar ƙasar Nijar suka fara kai kokensu ga shugaban ƙasa General Muhammad General Abdulrahman Tchiani, suke kai mai korafi akan cewa a taimaka domin a kuɓutar da su a dangane da irin wannan kacaniya da take barkewa a cikin ƙasar ta Sudan, wanda hakan zai yi matuƙar taimaka musu idan dai har aka duba su aka share masu kukansu. A daidai wannan lokaci wani wanda yake ɗaukar rahoton ƙasar ta ita kanta Sudan ɗin, wanda yake ɗaukar rahoto a bakin waɗanda suke mazauna ƙasar ta Sudan wanda suke shan wahala, sun bayyana mai cewa hakika in dai ana so a samu a ceci rayuwarsu to da wuri fa ya kamata a je a ceci rayuwarsu, duba da su sun rasa tudun dafawa, hanyar da za su bi su dawo guda ɗaya ce kuma babu wannan hanya, tun da dama su sun je ƙasar ta ita kanta Sudan ne ba ta hanyar hawa jirgi ba, sun je ne ƙasar ta Sudan ta hanyar shiga motoci da tafiye-tafiye wanda aka saba tsakanin ƙasa da ƙasa irin na 'yanci rani. A don haka wannan hanya yanzu ta koma ƙasar Nijar fa babu ita, idan dai har ba a duba su an tallafa masu ba suna cikin tsaka mai wuya. To masu sauran mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan ita ce cikakkiyar wasikar da aka turo mai girma Tchiani daga ƙasar ta Sudan, mazauna ƙasar ta Sudan inda suke al'ummar ƙasar Nijar. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment, liking AMD TV Hausa, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.